Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na 14. Ya yi murmushi haɗi da fari da ido kamar yana kallonta, sannan ya ƙara haɗe rai ya ce, "E ɗin." Ta ce, "To juyo ka ga wani abu." Ya kuwa juya yana turo baki ya ce, "Me?" Ta yi murmushi ta ce, "Fushin fuskar ka zan nuna maka." Ta nuna bakin shi da hannu, ta ce, "Ka ga yadda bakin ka yayi babba, sannan fuskar ka ta yi ƙatuwa saboda fushi." Ya ƙara turo bakin yana ƙasa da idonsa ya ce, "Ba ke ce kika yi min ihu ba? To ai na ce maka zan daina." Ya yi murmushi kaɗan. "Yaushe za ki daina?" "Yanzun nan." Ya wangale baki ya rungume ta yana dariya sosai. Ya ce, "Yauwa babi na, to tashi mu je can ki taya ni buga ƙwallo." Ta ce, "A'a, yanzu dai ina son in san ko ka yi wankan tsarki." "Eh, na yi wanka sosai, jikina yana ta kumfa, yana ta kumfa, yana ta kumfa, na koma fari sosai." Ta yi dariya ta ce, "To sallah fa?" Nan ya ɓata fuska ya ce, "Ai ni ba na sallah." Afiya ta kwalalo ido waje ta ce, "La haula, baka sallah, saboda me?" Kafin ya magana suka ji muryar Oyiza a bayansu, tana cewa, "Saboda ubanki bai koya masa ba." Afiya ta sunkuya da kanta da sauri, ƙirjinta na dukan uku uku. Kafin ya kalli Oyiza ya ce, "Mommy, dama saboda babanta bai koya min ba shi yasa bana yi?" Oyiza ta miƙa masa kwaf ɗin hannunta, ta ce, "Amshi maganin ka sha, rabu da wannan kinababbiyar." Afan ya karɓi ruwan asirin da ya saba sha kullum, ya fara sha ya miƙo wa Afiya, ya ce, "Ke ma za ki sha?" Afiya ta girgiza kanta ta miƙe za ta wuce. Oyiza ta janyo hijabinta, ta ce, "Dawo nan, ban gama da ke ba." Ta kalli Afan, ta ce, "Tashi ka kai kwaf ɗin kicin, sai ka je ka yi wasanka." Afan ya miƙe yana ya fito Afiya da hannu, yana faɗin, "Zo mu je ki taya ni buga game." Oyiza ta ce, "A'a, je ka yi wasanka, za ta zo ta same ka." Ya wuce da gudu yana ɗagowa Afiya hannu. Wani irin kallo Oyiza ta yi wa Afiya, ta ce, "Jiya me na ce miki game da Afan?" Afiya ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri." Oyiza ta ja kunnenta da ƙarfi, ta ce, "Haƙurin uban me kike bani? Ban ce miki kake shishige wa Afan ba? Ban ce miki kake shiga rayuwar shi ba? Oh, wato ke ma za ki fara tarsasa shi akan sallah kamar yadda ɗan iskan saurayin nan naki yayi ko?" Afiya ta rantse idanunta, zuciyarta na zafi saboda kiran Jabir ɗan iska da Oyiza ta yi. Rankwashi mai ƙarfi ta sakar mata a kai, ta ce, "Zan miki kashedin ƙarshe. Kashedin da idan kika ɗauka kin tsiratar da kanki daga fushina. An yi na farko, an yi na ƙarshe tsakaninki da Afan. Kin fahimci abin da nake nufi ko sai na warware miki?" Afiya ta yi shiru, ƙirjinta na tsananta bugu. Oyiza ta ce, "Ina nufin kwana ɗaki ɗaya da ke da shi. An yi ta yanki ta gilla tsakaninku. Wallahi kin ji na rantse, duk ranar da kika ƙara yadda Afan ya shigo ɗakin ki, har kika bashi ya kwana. Faɗin hukuncin da zan yi miki ma ɓata baki ne, kina ji na ko?" Afiya ta gyaɗa kanta tana faɗin, "Eh, na ji." Oyiza ta saki hijabinta, ta ƙara kai mata duka akai tana faɗin, "Ɓace min da gani ko in illata ki." Da sauri Afiya ta wuce ta yi ɗaki tana kuka. Bayan Hajja ta gama rarrashinta ta zuba mata abincin, ta karɓa ta fara turawa da sauri saboda tsabar yunwa da take ji. Cikin tausayawa Hajja ta fara bata baki cikin hikima da kalamai masu taushi. Sai da ta tabbatar da hankalinta ya kwanta, sannan ta tashi ta tafi gida, cike da tausayin ‘yar jikar tata da ta fara ɗanɗanar rayuwar duniya. Dan da sam Afiya bata san ɓacin rai ba, kullum cikin farin ciki take, in ka ganta tana kuka to na shagwaɓa ne. Babu wanda zai taka ta ta bashi, bare har ya ɗaura mata ɓacin rai. Duk wanda ya mata take za ta mayar masa ta wuce hankalinta kwance. Haka rayuwar Afiya ta kasance cikin kunci da bauta. Wulaƙanci kala-kala babu wanda ba ta gani. San ba ta bari Afan ya ganta, kowa ya zo yana bubuga ƙofar ta ba ta buɗewa. Ba ƙaramin tausayi yake bata ba in ya fara buga ƙofar, dan baya bugun hankali, yana buga yana ihu, wani lokacin ma har da kukan shi. Abinci kuwa sai dai Hajja ta kawo mata dan bata cin nasu. Duk wannan wainar da ake toyawa Alhaji Bashir bai da masaniya saboda baya gari. Ranar da ta cika sati 3 a gidan, tana tsaye tana mopping dining room. Oyiza da Suwaiba suna zaune a cikin falo suna gulmata. Suwaiba ta ce, "Lalle yarinyar nan ashe da iskancin da take mana guri ta samu. Jiyan da take muku bauta, kuma duk zagin da kuke mata ta kasa tabuka komai." Oyiza ta yi dariya ta ce, "Ai wargi ma guri yake samu. Ni yaushe kamar wannan karamar yarinya za ta tsaya min a gaba? Ai wallahi ke ma Suwaiba har da laifinki." Suwaiba ta ce, "Ai daɗin ma ɗaurin gindi ta samu. To yanzu mai shagwabatan ya mutu. Shi yasa shegen bakinta ya mutu." Oyiza ta ce, "Ai ko shugaban ƙasa ne ya tsaya mata, bata isa ta yi min ba, ballantana wannan tsinannen yaron mai shegen girman kan tsiya." Afiya ta yadda mofar hannunta, ta rintse idanunta, zuciyarta na ta farfasa. Muryar Salma ta ji a bayanta cikin isa da gadara ta ce, "Ke! Je ki min pepper soup mai yaji sosai yanzu nan ki kawo min." Afiya bata juyo ta kalle ta ba, ta tsallake ruwan da take mopping da shi, ta kama hanyar side ɗinta. Da sauri Salma ta bi ta tana huci ta ja rigarta ta baya.
Har sai da wuyan ya yage, tana faɗin, "Ke dan Afiya ta juyo cikin azama, ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya hana ta ƙarasawa, ya sa ta sakin Afiyan ba shiri. A firgice Oyiza da Suwaiba suka yi kan Salma da ke riƙe da kunci, idanunta ya yi jawur. Fuska ta Oyiza ta ɗago tana shafawa, ta kalli Aliya, murya a sarƙe ta ce, "Mari?" Suwaiba ta jinjina kai a munafurce, tana faɗin, "Tabɗijan. Lalle yarinyar nan da tsaurin ido kike. Yanzu ki kalli girman Salma ki ɗauke ta da irin wannan marin?" Afiya ta ja tsaki ta juya za ta wuce. Oyiza ta saki Salma, ta janyo ta da ƙarfi tana wuce. Ihun da Afiyan ta saki ya daidai da shigowar Alhaji Bashir falon. Da sauri ya ƙaraso ya ce, "Subhanallahi, lafiya Safiya, me tai miki?" Oyiza ta saki Afiya da sauri, ta juyo ta fara hawaye tana faɗin, "Alhaji, a ce yarinya kamar wannan ta dubi Salma ta tsinke ta da mari?" Afiya ta durƙushe ta fashe da kuka. Faɗi take, "Dan Allah Daddy, ka kai ni gurin Hajja. Wallahi kashe ni zasi. Duka na suke yi kullum. Yanzu ma duka na suka gama yi har suka yaga min riga. Dan Allah ka kai ni gurin Hajja." Kafin Alhaji Bashir ya magana, Mahmud ɗan Suwaiba ya shigo riƙe da kula abinci a hannunsa. Ta gefen ido Afiya ta hango shi. Cikin murya kuka ta ce, "Mamu, kai min abincin ɗaki ka ɗauko kula jiya." Cikin mamaki Alhaji Bashir yake faɗin, "Me a cikin wannan kular?" Afiya ta ce, "Abincin rana na ne." Cikin tashin hankali yake faɗin, "Duk abincin da ke gidan nan sai an kawo miki abinci daga gida?" Oyiza da ta gama tsurewa ta ce, Al Afiya ta katse ta da sauri tana faɗin, "Sun ce abincin gidan nan ba na talakawa ba ne. Wai ban isa cin irin shi ba, saboda haka kan in sake in taɓa musu." Oyiza ta yi sakare cikin mamakin sharrin da Afiya take talabto musu. Alhaji Bashir ya juya ya kalle ta cikin tuhuma. Ta yi saurin cewa, "Wallahi ƙarya take min Alhaji. Ya za in hana ta abinci?" Alhaji Bashir ya kalli Mahmud. Ya ce, "Kai tun yaushe kake kawo Afiya abinci?" Mahmud ya ce, "Kullum ni nake kawo mata na safe da na rana har ma da daddare." Alhaji Bashir ya saki salati yana faɗin, "Kin kashe ni Safiya. Kin tozarta na a unguwan nan. Yanzu kowa ya gama sanin surukata daga gidansa ake kawo mata abinci." Oyiza ta ce, "Wallahi Alhaji." "Rufe min baki." Ya katse ta cikin ɗaga murya. Ya ɗago Afiya ya kalli wuyar rigarta. Ya ce, "Yi shiru kin ji, share hawayenki. Kar ki ƙara cewa za ki je gida. Sannan yau ɗin nan zan siyo miki komai na abinci, ki dinga girkawa kina ci a ɗakin ki." Cikin kuka Salma ta ce, "Yanzu Daddy, marin da yarinyar nan ta min shikenan ta ci bilis kenan?" Alhaji Bashir ya juyo a fusace. Ya kai mata wani marin a baki yana faɗa, "In mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinsa ba wawa ba ne. Ya za yi Afiya ta iya ɗaga hannu ta mare ki?" Cikin kuka Salma take faɗin, "Na rantse da Allah Daddy, ta mare ni." Ta kalli Afiya suka haɗa ido, ta sakar mata gwalo haɗi da murmushi. Salma ta ƙara tunzura ta yi kanta za ta dake ta. Alhaji Bashir ya ce, "Wallahi tallahi kika taɓa yarinyar nan sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Oyiza dai na tsaye kamar gunki, mamakin Afiya ya hana ta cewa komai, haka Suwaiba. Afan ne ya fito da gudu jin muryar mahaifinsa. Ya rungume shi iya ƙarfinsa ya ce, "Daddy, ka dawo?" Alhaji Bashir ya ce, "Na dawo Afan, kana nan lafiya ko?" Afan ya noƙe wuyan shi yana haɗe rai ya ce, "Daddy, na yi fushi da Afiya, ba zan ƙara mata magana ba." Alhaji Bashir ya yi murmushi, "Me taimaka?" "Ba ta son wasa da ni, kuma kullum sai su Anti Salma sun sa ta aiki, ta goge nan ta goge can, ta yi girki da yawa kuma ita ba ta ci. Kuma sai ta rufe ƙofa ta hana ni shiga, in ta bugawa amma ta ƙi buɗewa." Alhaji Bashir ya harara Salma da Oyiza, sannan ya kalli Afiya ya ce, "Me yasa ba kya buɗe mishi ƙofa?" Oyiza ta yi saurin cewa, "Dan Allah Alhaji, ka bar magana nan mu je ka huta, an jima sai a yi ta." Alhaji Bashir bai kalle ta ba. Ya dubi Afiya yana faɗin, "Afiya, da ke nake magana." Afiya ta ɗago kanta ta kalli Oyiza da zufa ta jiƙa mata jiki. Ta ce, "Daddy, saboda shan maganinsa ne na dare. Kafin lokacin yayi na yi bacci, bana sanin yana bugawa." Oyiza ta saki ajiyar zuciya a hankali. Alhaji Bashir ya ce, "Wannan ba hujja ba ce. Daga yau ma duk magungunan nashi ke zaki dinga bashi." Afan ya kalli Oyiza ya ce, "Mommy, wai ita za ta dinga bani magani?" Oyiza ta haɗiye miyau ta yi murmushi. Ta ce, "Eh, hakan ma ya fi." Afan ya kalli Afiya ya ce, "Za ki dinga bani magani da kyau yadda Mommy take bani?" Afiya ta yi murmushi tana sata kallon Oyiza, ta ce, "Sosai ma. Ka sani ma ko na ta iya baka da kyau?" Ya yi tsalle ya rungume ta ya ce, "To mu je mu ɗauko magungunan mu kai ɗakin mu ko?" Alhaji Bashir ya dariya ya ce, "Ba na son shirme. Ka bari mominka ta zo ta kawo maka har ɗaki." Ya kamo hannun Afiya ya ce, "Zo mu je mu yi wasa irin na ran nan." Afiya ta yi saurin fusge hannunta, ta wuce ɗaki cikin jin kunya, ya bi ta a baya da gudu. Alhaji Bashir ma ɗaki ya wuce ba tare da ya kalli Oyiza ba. Suwaiba ta ce, "Kin ga abin da nake faɗa miki game da yarinyar nan ko?" Oyiza ta ce, "Hmm," kawai ta wuce ɗaki. Salma ta bi ta har lokacin kuka take. Suwaiba ma ta ja gyalanta ta yi waje.
Ƙarfe 4 na yamma Alhaji Bashir ya dawo gida, motar shi cike da kayan abinci. Masu aikin gidan maza suka dinga shiga da kayan. Lokacin Oyiza na zaune a falo tana tafka da warwara. Ko kallonsa ba ta yi ba suka gama shigewa da kayan suka fita. Shigowar Alhaji Bashir ne yasa ta miƙe da sauri tana mishi sannu da zuwa. Bai amsa ta bai ce, "Kin kai wa Afiya magunguna?" "Yanzu zan kai mata, Alhaji, dan Allah ka fahimce ni. Wallahi." Yayi saurin dakatar da ita da hannu ya ce, "Babu abin da zaki faɗa min in yadda. Tsakani da Allah Safiya, a bani amanar yarinyar nan, amma ku haɗu ke da ‘'ya'yanki ku dinga ƙuntata mata?" Oyiza ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Alhaji, sharri ta yi min. Kai ma ka san abin da zan yi da wanda ba zan yi ba." Ya ce, "In ke baki mata ba, ‘'ya'yanki suna yi mata, kuma ba kya tsawatar musu." Oyiza ta ƙara tsananta kukanta ta ce, "Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, wallahi zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu." Da ƙyar Alhaji Bashir ya haƙura, ya kuma sa ta kira su Salma, ya yi musu concrete warning akan Afiya. Cikin fushi ta ce, "Dalla ni sake ni na gaida mahalicci na, wanda ya rene ni cikin ni'imominsa." Afana ya kwantar da kanshi a kafaɗa ta ya ce, "Ni kike yi wa ihu ko?" Ta yi tsaki tana faɗin, "Ai kai duka ma ya kamace ka ba ihu ba." Ya dawo gaban ta yi nare nare da ido ya ce, "Za ki iya duka na?" Ta ce, "Sosai ma, in dai ba za ka dinga yin sallah ba." Ta tallafa fuskar shi da hannunta, ta rage murya ta ce, "Ka san falalar da ke cikin yin sallah?" Afana ya girgiza kanshi. Ta ce, "Ko na faɗa maka ba za ka gane ba. Ka faɗa min dukkan abin da kake so wanda yake ranka a yanzu." Ya rufe idanunsa cikin murna ya ce, "Ina son ganin abokina." Ya ɓata rai kamar zai yi kuka. Ya ce, "Abokina ya gudu ya bar ni, ya daina zuwa gurina, na yi fushi da shi." Idan Afiya ya ciko da ƙwalla, ta ce, "Kar ka damu, zai zo ya ganka. Amma fa sai ka yarda ka yi sallah." Da sauri ya ce, "In dai zai zo?" Ta amsa masa da sosai ma. "To sai kuma ina son kullum ki dinga taya ni wasa. Mu buga game tare, mu buga ƙwallo tare." Afiya ta yi saurin cewa, "Har abinci ma tare za mu dinga ci. Mu dinga bacci tare, amma fa sai ka yarda ka yi sallah." Ya daka tsalle yana faɗin, "Ye, zan yi." Afiya ta ce, "Sai kuma me?" Ya ɓata rai ce, "Sai kuma su Anti Salma. Ba na so suna min ihu suna zagi na. Wata rana har duka na suke yi a kai. In nai sallah za su daina?" Ta ce, "Sosai ma. Ai in ka yadda kai sallah, to ko sun maka ihu zan rama maka." Yayi dadiya ya ce, "Yauwa babi na, to mu je mu sallah." Ta ɗauko da duma ta shimfiɗa mishi, duk da ta san ba daidai zai yi sallah ba. Amma gara yayi, with time zai fara yin ta daidai. Guri ɗaya suka tsaya, ya mai da hankali yana yin dukan abin da take yi yana waige. Isha'i suka yi da shafa'i kaɗai banda wuturi. Sai da ta gama lazumi sannan ta ce mishi ya ɗaga hannun shi sama kamar yadda ta yi. Yayi yadda ta ce. Ta ce, "Yauwa, to duk abin da na ce ka ce amin." Ya sauke hannun shi ya ce, "Na ce amin." Ta ce, "A'a, kar ka sauke hannun, ka ɗaga hannun." Ya ƙara cewa amin. Ta yi dariya tana kama hannun shi ta ce, "Haka za ka bar shi." Ya kuma sake cewa amin. Cikin dariya ta fara karanto addu'o'i yana cewa amin. Inuwan mutane ta gani a kansu, ta ɗago da sauri ta kalle su. Bata tsayar da addu'a ba sai ma sake mata salo da ta yi ta hanyar faɗin, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Afana ce amin da ƙarfi, yana kallon Oyiza da ke huci, fuskan nan babu annuri. Salma ta daka mishi tsawa tana faɗin, "Tashi ka fita a ɗakin nan." Jikin Afan na rawa yana ƙoƙarin miƙewa, Afiya ta matse hannun shi. Ta shafa addu'ar da ta idar, ta ce, "Ina za ka je?" Wannan karan Farida ce ta bata amsa, tana faɗin, "Gidan uwarki zai je." "Ta cika fita ko in tattaka ka." Afiya ta kalle sa tana faɗin, "Ikon Allah. To dai na san Afan bai da wani ɗaki da ya wuce nan na matar shi, saboda haka babu inda za shi." Cikin fushi Oyiza ta ce, "Kika ce me?" Afiya ta kalli Salma ta ce, "Maimaita mata, ina ga kamar tana da matsalar ji ne." Cikin fushi Salma ta kai mata naushi, da sauri Afiya ta goce, ta ce, "To fa, ashe dai rashin aure ba masifa kaɗai yake sa ku ba, har da harkar dabanci. Fi sabilillahi ku yanzu ko kunya ba kwa ji? Ni ban san me yasa kuke bakin ciki da ni dan na yi aure at this age of mine ba. Dan Allah ku ƙyale mu mu ci soyayyar mu ni da mijina. Zan muku addu'a kuma Allah ya kawo muku mishinshini nan ba da dadewa ba. Saboda riƙar da kuka yi a gida ta isa haka. Ni abin ma har tausayi yake bani." Babu wanda ya iya cewa komai sai kallon mamaki da suke binta da shi. Cikin ƙarfin hali Salma ta ce, "Ina mijin yake a nan da za mu yi bakin ciki? Kenan har wani miji ne da ke? Wannan taɓaɓɓen da bai san kanshi ba ma bare mace?" Afiya ta yi saurin cewa, "Tab dijan, ke kike ganin shi taɓaɓɓe." Ta rungume shi ta ce, "Ni nan miji nake gani, wanda a cikin maza ma sai an tona kafin a sami irin shi. Dan Allah ku fitan mana a ɗaki, dan na ga alamar ku ba ku san wannan lokaci ne na hutawan ma'aurata ba." Farida ta harzuka matuƙa, ta ajiye maganin hannunta ta kan Afiya za ta dake ta. Oyiza ta yi saurin dakatar da ita da hannu. Ta ce, "Ba ta Farida, wallahi sai ta san ta faɗa muku nan maganganun. Ku zo mu tafi."
Afiya ta ce, "To sai da safen ku, Allah ya aurar da ku mu huta da ƙunci. Amma fa momi, baki nuna min yadda zan bashi magungunan ba." Kamar Oyiza ta rusa ihu, haka ta sa kai ta fita ba tare da ta amsa mata ba. Afiya ta bi su da li'ilafi ta datso ƙofar, ta dawo ta kalli Afan da ya gama tsurewa, ta ce, "Matsoraci. Sai ka zauna tun da dodannin naka sun tafi." Afan ya zauna murya a sarƙe, ya ce, "Momi ta yi fushi da ni ko?" Afiya ta ce, "Ba ta yi fushi ba, bari in kawo maka abinci ka ci sai ka sha magungunanka, ka yi bacci, ka ji?" Afan ya gyaɗa kanshi. Da kanta ta bashi abincin ya gama ci, ya sha ruwa da drink, ta ɗauko magungunan da Oyiza ta kawo. Sai da ta karance su tsaf, ta kalli wani ruwa a cikin jarka, shi ba ja ba shi ba maroon ba. Ta daga kafaɗarta tana faɗin, "Maybe na gargajiya ne." Na asibitin ta fara bashi. Duk wanda ta kai bakinsa sai ta ce sai yayi bismillah sannan za ta bashi. Tana buɗe na jarkar ta ji wani irin ƙarni. Da ƙyar ta iya tsiyaya a kwaf ta ce, "Wa iyazu billahi, wannan wani irin ƙarni ne haka?" Ta miƙa mishi ta ce, "Kai bismillah." Yana yin bismillah ya kai bakin shi ya ji hannunsa na rawa sosai. Da ƙyar da taimakon Afiya ya shanye maganin. Ta ɓoye magungunan ta gyara gurin, ta dawo ta zauna tana mishi hira. Yana ta ƙyaƙyata dariya har da buga kai a fulo. Sun shagala sosai cikin farin ciki Afiya ta ji ana buga musu ƙofa. Ta miƙe tana mita a zuciye. Tana buɗewa ta ga Oyiza tsaye kamar gunki. Afiya ta ja da baya tana faɗin, "Kin dawo ne, momi?" Oyiza ta kalle ta ce, "Tambayar da ya kamata ki min kenan, ni da gidan mijina?" Afiya ta yi dariya. "To ai wannan tambayar ta fi da a ce in yi miki shiru in ƙyale ki. Kuma na gani ma nan ai turakan mijina ce." Oyiza ta ce, "Wallahi zan ɓaɓɓalla ki a gidan nan in ba karnuka ƙasusuwan ki su cinye." Afiya ta riƙe haɓa tana faɗin, "Wai, ai ko da sun ci ƙashi da wahala, don wallahi ƙashi na taurin tsiya gare shi." Oyiza ta yi shiru don ta ga abin na neman fin ƙarfinta. Ta ce, "Kin bashi magunguna?" Afiya ta ce, "Wannan ai dole ne tunda ina son mijina ya samu sauƙi." Oyiza ta ce, "Akwai wani a cikin jarka, ki tabbatar kin bashi ya sha. Dan ƙara jaddada miki ne yasa na dawo." Afiya ta ce, "Kar ki damu, umma akwai wani ki ƙaro ba zan gajiya ba." Oyiza ta yi tsaki ta wuce ranta a ɓace. Ta riga ta gama ƙudircewa a ranta a daren nan za ta lalata rayuwar yarinyar nan. Ta sha alwashin sai ta san ta taɓo ta a yau, dan ba za ta bata ta dinga yi mata abin da ta ga dama a cikin gida ba. Tun 12n dare Afiya ta dinga jin wasu irin saututtuka masu ban tsoro ta windanta. Kallon Afan ta yana bacci hankalinsa kwance. Cikin dabara ta cire hannun shi a jikinta, ta gyara mishi kwanciya. Ta miƙe a tsorace saboda sautin yana ta ƙaruwa. Cikin ƙarfin hali da dakewar zuci, ta ɗaga labulen wundan ɗakin. Sakin labulen ta da sauri ta ja da baya tana maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ganin wasu halittu masu ban tsoro kewaye da wundan. Wani ƙara ta ji an saki, nan take ta ji ɗakin da suke yana ta girgiza ta ko'ina. Ta rintse idanunta tana karanto addu'o'in neman tsari. Da dai ta ga kamar ƙara girgiza ɗakin ake yi, sai ta yi ƙarfin halin buɗe ƙofar su, cikin sauri ta hanyar da za ta sada ta da ɗakin Oyiza. Tana zuwa ƙofar ɗakin ta kama murfin za ta buɗe, ta ji sautin magana da ƙarfi, wanda ya sa ta sakin ƙofar ba shiri. Sunanta ta ji sosai ana kira a ɗakin, ta kuma ji wannan sautin na windon ya dawo nan inda take tsaye. Cikin firgici ta leƙa windon don jin mai ambatan sunanta ta wannan sigar, a kuma wannan talatainin daren. Tana leƙawa ta hango Oyiza cikin jajayen kaya, tsugune a gaban Kyumi. Sai wani baƙin basamude tsaye a gefen su, riƙe da wani baƙin kare. Afiya bata ƙara firgita ba, sai da ta ga Oyiza ta ɗauki ƙwaryar jini, ta shanye shi tas. Sannan ta ɗauko wata ungulu tana kiran sunanta da ungulen a hannunta. Nan take ta saki fitsari saboda ganin duhu ta ko'ina, ba ta ko iya hangen gabanta. Lalibe ta fara yi tana addu'a da ƙarfi tana kiran sunan Hajja don ta tsorata matuƙa da abin da idonta ya gane mata. Ga wannan girgiza har lokacin bata daina jin ta ba. A cikin laliban da take yi ta ji hannunta ya taɓa mutum, nan take ta tsandara ihu, haɗi da faɗuwa ƙasa sumammiya. A gigice Alhaji Bashir ya fito don ganin abin da ya samu wutar gidan, ya haska ta da torchlight. Cikin kiɗima ya fara kiran sunanta yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya! Safiya!" Oyiza ta tsorata matuƙa da jin murya Alhaji Bashir don ta san yayi bacci. Cikin azama ta tattare kayan tsafinta, ta cire na jikinta, ta mayar da night gown ɗin jikinta, ta fito tana matsattsaka ido. Alhaji Bashir ya ce, "Safiya, zo ki kama min yarinya na mu kai ta asibiti, ko numfashi ba ta iya yi. Na rasa me ya fito da ita cikin wannan daren." Oyiza ta matso da sauri ta ce, "Wace yarinya?" Alhaji Bashir ya ce, "Afiya ce, kama ta da sauri dan Allah." Cikin murna ta kama Afiya dan a tunaninta tsafinta ne ya kama ta. Suna fitowa wutar gidan ta dawo. Alhaji Bashir ya buɗe mota suka tura Afiya a ciki. Oyiza ta koma ta ɗauko hijabinta suka wuce asibiti. Tunda aka kai ta asibiti a wannan daren, likitoci ke iya bakin ƙoƙarinsu don ganin ta farfaɗo, amma abu ya ci tara. Cikin murna Oyiza ta nemi guri ta zauna.
A zuciyarta tana faɗin, ai yarinya tun da kika shiga gona ta sai kin yi noma wallahi. Alhaji Bashir kuwa hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba, dan bai san me ya sami 'yar mutane ba. Safa da Marwa kawai yake yi a cikin asibitin. Da ƙyar Dr. Musa ya lallaba shi akan insha Allahu zuwa gobe za ta farfado. In kuma bata farfado ba sai su san abin yi. Alhaji Bashir dai akan ta kwana ko rintsawa bai yi ba. Ana kiran sallah asuba ya je yayi sallah, ya wuce gidan Malam Atiku. A firgici Hajja ta fito idanunta cike da ƙwalla tana tambaya wani asibitin. Alhaji Bashir ya ce, ki kwantar da hankalinki Hajja. Safiya na can zaune da ita, ba sai kin je ba. Hajja ta ce, ina, ai ko sai na je wallahi. Ai kowane aiki da wakilinsa, ba za mu ɗora mata wannan nauyin ba. Malam Atiku ya ce, baba ai tunda ya ce kar. Ta yi saurin katse shi ta ce, wallahi dan baba baba abin da zai hana ni zuwa gurin Hajara. Alhaji Bashir ya ce, to shikenan mu je Hajja. Ta yi saurin sa takalminta, jiki na rawa ta bishi. Suna isa asibitin suka tara Oyiza na bacci. Afiya kuma bata farfado ba har lokacin. Gefen ta Hajja ta je ta zauna tana kuka tana tofa mata addu'o'i. Alhaji Bashir ne ya shiga rarrashinta. Ki kwantar da hankalinki Hajja, babu abin da zai same ta. Bari mu je gida a kawo muku abinci. Hajja ta ce, to sannu Alhaji, an gode. Haba ai yi wa kai ne Hajja, ni ma ‘yata ce. Ya kalli gurin da Oyiza ke bacci, ya dan bubbuga ta, ta yi firgi ta farka. Faɗi take, an gama komai ko? Alhaji Bashir ya ce, me aka gama? Oyiza ta fara goge ido tana faɗin, au, na ɗauka dakta ne ai. Tsaki kawai yana faɗin, ba shi ba ne, ki same ni a mota mu wuce gida. Da ƙyar ta gaida Hajja sannan ta bi bayan Alhaji Bashir suka wuce gidan. Alhaji Bashir na shiga falo ya tarar da Afan zaune a ƙasa, ya haɗe kai da gwiwa yana ta kuka sosai. Da sauri ya ƙarasa kusa da shi ya ɗago shi, yana faɗin, me ya faru ɗan gidan daɗi? Afan ya kwanta akan jikinsa ya ce, daɗi, tun ɗazu nake neman Afiya ban ganta ba. Na duba ko ina bata nan. Na je gurin mai gadi ya ce kai ka ɗauke ta ka fita da ita. Dadi, ina kuka kai ta? Oyiza ta yi saurin matsowa kusa da shi ta ce, sorry my baby. Afiyanka ta je siyo maka abin daɗi. Zo mu je kai wanka kafin ta dawo, kaji? Cikin rashin gamsuwa da kalaman ta ce, mommy, ƙarfe nawa za ta dawo? Oyiza ta yi murmushi ta ce, 10 za ta dawo, kaji? Afan ya gyaɗa kan shi. Yawwa baby na, mu je kai wanka ka sha magani ko? Ta ja hannunsa suka wuce zuciyarta wasai. Dan jiya kaɗai Afiya ta kusa ɗora mata hawan jini. Yanzu kuwa za ta ci karanta babu babbaka, tunda dai ta tafi for good. Gwaggo ta kalli kaka Liman da ya gama karyawa, ta ce, sai tafiya ko? Ya goge bakinsa, yana faɗin, insha Allahu ai yau ta daba ta yi kira. Gwaggo ta ce, da ka bari sai gobe, saboda akwai daddawa da dawo da zaka tafi wa da Abida da shi. Kaka Liman ya ce, aiko ciwo ne kawai ko mutuwa zai hana ni zuwa ta daba yau. Ke, ba zan ma iya bacci ba yau idan ban je ba. Ta ce, to Allah dai ya tsare wannan tafiya ta gaggawa. Ya amsa mata da amin. Ke kike ganin haka, ni kuwa a gurina ba gaggawa ba ce, saboda na daɗe ina sa rana ban je ba. Mafarkin da na jiya shi ya tabbatar min da wannan lokacin ne lokacin sa'a a gare mu. Gwaggo ta ce, to Allah ya ba da sa'ar wannan sarantaccen aikin da kake yi da kake yadda ko ka faɗa min ma. Kaka Liman ya dariya yana faɗin, amin ta Liman, aikin ne sai da sirri. Ta ce, haka ne, ai sirri a komai yana da daɗi. Allah ya dawo da kai gida lafiya. Ya miƙe tsaye yana faɗin amin amin. Har zaure ta raka shi inda direban da Alhaji Bara'u ya ajiye mishi yake jiransa. Sai da suka sha mai a filin station, sannan suka ɗauki hanyar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.